Sojojin Burkina Faso fa sun ce sun kama jirgin Najeriya a halin yanzu. Da inda suka fitar da wannan sanarwa tun daren jiya Litinin kenan, 8 ga watan Disamban nan da muke ciki. Ta ɓangaren gamayyar ƙungiyar AES wadda ke yankin Sahel, tun suka la'anci wannan abin da aka aikata na kutse da jirgin Najeriya ya yi a sararin saman samaniyar Burkina Faso. Baya ga haka kuma ya zo ya sauka ba bisa ka'ida ba, ma'ana ba su nemi izini ba. To amma mai wannan sanarwa ta ƙunsa? Bari ku ji. Wannan rahoto ne na kai tsaye daga gamayyar ƙungiyar AES biyo bayan an karya musu dokar su ta ƙasa da ƙasa na sararin samaniyar su, da inda suka ce ƙungiyar AES, ko kuma can ku gamayyar ƙasashen AES, tana sanar da al'umma cewar fa aircraft C-130 mallakin sojin saman Najeriya a halin yanzu ya sauka a birnin Bobo Dioulasso da ke Burkina Faso 8 ga watan Disamba nan da muke ciki, wato ran Litinin kenan, daren jiya. Wannan jirgi ya yi dirar gaggawa a Bobo Dioulasso, da inda kuma dama an ce an gan shi yana ta yawo a sararin saman Burkina Faso, wanda kuma hakan ya ci karo da dokar ƙasa da ƙasa, ma'ana ya shiga sararin samaniyan Burkina Faso ba tare da izini ba. Wannan jirgi yana ɗauke da ma'aikatan sojoji guda tara, sannan kuma akwai matuƙa mutum biyu, wanda tuni sojojin Burkina Faso suka ce fa sun kama waɗannan sojoji, wanda a hali yanzu ma suna tsare a wurinsu, sun ce za su ci gaba da bincike. Biyo bayan haka ne fa shine fa gamayyar ƙungiyar Sahel States suka ce fa sun yi Allah wadai, ma'ana sun la'anci wannan abin da jirgin saman Najeriya ya aikata ba tare da izini ba. So daga majiya mai ƙarfi fa an ce wannan jirgi ya sauka ne fa a Bobo Dioulasso fa ala dole, biyo bayan ya samu matsalar inji, inda ake tabbatar da cewar fa babu yanda zai dama. Alal misali, idan jirgi ya samu matsala irin wannan, ko a ina ne yakan nemi ina ne mafi sauƙin sauka ya sauka, ko da a ce babu izini. Sai dai kuma su ƙasar Burkina Faso sun ce wallahi ba za su bar wannan abin ya tafi haka ba, sai sun yi bincike, daga bisani kuma za su ga wannan mataki ya kamata su ɗauka, domin sun ce a halin yanzu ba su ƙasashen su sun yi ƙoƙarin sun samar da na'urorin gani. Baya ga haka kuma suna da, kamar ce muku, na'urorin da za su iya kakkaɓo jirgi kowanne iri ne idan ya taka musu dokar ƙasa ya shigo sararin samaniyar su ba tare da sanin su ba. Sai wani ƙarin bayani daga masana suka ce wannan jirgin fa ya sauka ne bisa babu yanda zai, dole sai ya sauka, ma'ana ya samu matsalar inji ne, wannan dalilin ya sa jirgin nan ya sauka, kamar yadda na ji DCL sun faɗa. Wasu ma sun ce sun ji ne a jaridar Punch. To amma har yanzu fa biyo bayan wannan sanarwar da suka fito suka yi, wato su game da AES, har yanzu Najeriya bata mai da martani akan wannan abin da ke faruwa ba. Amma na san da zarar wani abu ya fito zan kuma fitowa na muku bayani. To a ƙarshe da Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah subhanahu wataala ya sa wannan al'amarin da ya zo da sauƙi. Amin ya hayyu ya qayyum. Me za ku je tattare da wannan al'amarin da ya faru? Samu dace.